Godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman kariyarsa, muna neman kiyayewarsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi, shi ne cikakken shiryayye. Allah Ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wannan shine darasi na biyu a cikin wannan shiri namu na guzirin watan Ramadan. Shi kalman watan Ramadan, watanni a kalanda ta Musulunci watanni ne guda 12. Amma a cikin watannin nan 12 da Allah ya gaya mana a cikin Suratul Tauba cewa ƙirgen watanni a gurin Allah wata 12 ne, amma ƙwaya ɗaya ne Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani, shi ne Ramadan. Ragowar sai dai a ce shahar ko ashhur ko shuhur, inna iddata shuhuri. Ka gani, alhajju ashhurun ma'lumat, alhajju ashhurun ma'lumat, yas'alunaka ani shahril haram, shahril haram. Amma suna ƙarara na wata shine shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. Kalmar Ramadan, ra'un mimun dadun alifun nun, min ramda'i. Ar-ramda yana nufin at-taharruq, zafi da kuma ƙunƙuna da raɗaɗi da tiriri. To wannan wata yana cikin watanni 12 a cikin watannin Musulunci, kuma a lissafi shine wata na tara. In ka faro daga al-Muharram, al-Muharram, kaga al-Muharram shine wata na farko, sai Safar shine wata na biyu. Don ka ɗauko lissafi za ka ga wata na tara shine Ramadan. Ramadan shine watan da Allah Ta'ala ya yi mana abu biyu a cikinsa. Abu na farko, a cikinsa aka fara saukar da Alƙur'ani. Sannan kuma Allah ya wajabta wa musulmi duk inda suke a duniya, idan wannan watan ya kama su fara yin azumi kowace rana ta wannan wata, kwana 30 ne ko 29, a yi azumin waɗannan kwanakin gaba ɗaya. To me munasabar ko hikimar da malamai suka hango ta alaƙar saukar Ƙur'ani a cikin watan Ramadana da kuma mayar da watan Ramadana ya zamo watan yin azumi? Na farko dai, Allah yana da iko ya ba da umarni a bi ba tare da an tsaya cewa menene ya sa aka ba da wannan umarni ba face don bauta. Amma ana iya gano hikima ta hanyar bincike, don babu wani abu da Allah Ta'ala ya ce ɗan adam ya yi face a cikin yin akwai alherin duniya da alherin lahira. Haka babu wani abu da Allah ya ce a bari face a cikin barin akwai alherin duniya da alherin lahira. To ga wani wata shi sunansa zafi, wanda a cikin watannin in ka ɗauki misali al-Muharram, kaga daga haram ne, harrama yuharrimu tahrim, al-muharrim ismu fa'il, al-muharram ismu maf'ul, wato watan da aka haramta. Aka haramta me? Sai ake kiransa shaharul lahil Muharram. Safar, safar daga sifir, sifir yana nufin abin da babu, kamar ka ce zero, shi ake kira sifili, sifili da muke cewa sifili, ai sifir sifili kenan. Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Thani, Rabi' yana nufin gajiya, kamar lokacin kaka, an yi noma, noma ya yi kyau, an yi huɗa, huɗa ta yi kyau. To wannan gajiyar da ake samu kaka, Shine Rabi. To Rabi ɗin nan guda biyu ne, akwai Rabi'ul Awwal, akwai Rabi'ul Thani. Sai zama watan kaka da gajiya guda biyu ne. Sai Jumadal Ula da Jumadal Akhira. Jumad daga jumud ne. Jumud yana nufin daskarewa, daskararren abu. An ce a lokacin ana tsananin sanyi a irin waɗannan lokutan, sai aka sanya ma watan suna watan da ƙanƙara da ruwa yake daskarewa ya koma ƙanƙara, watan da ruwa yake daskarewa ya koma ƙanƙara. Zaka shi ma akwai na farko, akwai na biyu. Rajab mina tarjib, wa tarjibu yana nufin at-ta'zim, shine girmamawa. Ana girmama watan, ba a yaƙi, ba a faɗa, ba a rigima, ana yafiya, ana kau da kai, ana jin abubuwa da yawa. Da haka yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Mina tarjib yana nufin at-ta'zim, amrun murajjab ay mu'azzam, abin da ake girmamawa. Sha'aban min at-tasha'ub, wa tasha'ub shine yana nufin tafarruq, rarrabuwa. An ce saboda an taɓa yin yaƙi a wannan lokacin aka rarrabu, sai aka sa masa watan Sha'abana. Kaga sha'ab, sha'ab yanki yanki ko ɓangare ɓangare, Sha'abana, wanda aka samu tafarruq a ciki. Sai mu Ramadan, watan ɗimi da zafi. Ɗimi, an fi yin rana a wannan watan, ana yin rana, ana zafi tsanani. Saboda haka sai kuma Allah Ta'ala ya wanke mana wannan zafin da yin ibada a ciki, sai ya sa muke azumin watan Ramadana, wanda ta hanyarsa kuma ake samun aljanna, ta hannunsa ake samun yarda Allah, ta hanyarsa ake bautawa Allah. Saboda haka sai zama an musanya mana da wancan zafin zuwa ga alkhairi. Sannan zama wata ne da aka fara yin wahayi na Alƙur'ani a cikinsa. Shahar Ramadana lazi unzila fihi alƙur'an, an saukar da Ƙur'ani a cikinsa a Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sannan kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Saboda a cikin wannan wata aka samu wani dare wanda ya fi wata 1000. Saboda sai zama Allah Ta'ala cikin hikimarsa, wanda shi yake sawa, shi yake hanawa. Kuma a cikin ibada akwai ibadar da sawa ce, akwai kuma ibadar da hanawa ce. In ka ɗauki azumi, kalman azumi ko kuma saum, saum yana nufin al'imsak, al'imtina, al'imsakul mutlaq, kamewa garin magana ko tafiya ko kawaici ko kurum, abin duk da ba a yi ba sai a kira shi wannan. To sai kuma Allah Ta'ala sai ya mai da wannan ta ɓangaren ibada, sai zama al-imsak anil mufdirati min tulu'il fajr ila gurubi shams bi niyyati ta'abbud. An sa ka azumi ne ka kame gabarin abubuwan da aka lissafa maka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida misali, waɗanda suke lalata ko suke ɓata azumi, tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, da niyyar bauta. Da niyyar bauta. Kaga kenan azumi ya zama ibada ce badaniya, amma kuma wasu abubuwa ne waɗanda ka saba, kamar Allah Ta'ala yana horonka ne, yana kuma baka wato ibada wacce zai gwada ka da ita. Domin a cikin ibadu babu ibadar da take bayyanar da mutum na Allah ne ko ba na Allah ba ne irin azumi. Babu ibadar da take bayyanar da mutum alaƙarsa da Allah tana da kyau ko ba ta da kyau irin azumi. Domin azumi, in ba Allah ba subhanahu wata'ala, ba wanda zai ce maka ga mai yin azumi. Sai dai ya ce yana azumi, amma yana azumin haƙiƙa ko baya yi, Allah Ta'ala ne kaɗai ya sani. Domin mutum zai iya shiga ɗaki ya ci abinci ko ya shiga ɗaki ya sha ruwa, kuma ya fito ya ce yana azumi, ba wanda ya isa ya ga shan ruwansa ko ya ga cin abincinsa. Ko ma kai yana iya ƙin yin niyya. In bai yi niyya ba, ya zaka gane yana azumi ko baya yi? Tunda niyya aikin zuciya ne. Sannan kuma cin abinci za a iya yi a ɓoye, za a iya yi a fili. Hakanan shan ruwa za a iya a ɓoye, za a iya a fili. Kaga ibada ce da Allah Ta'ala shi kaɗai ya san me yinta.
Yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni nake ba da sakamakon azumi. Sannan azumi yana cire mutum daga cikin munafukai. In dai mutum ya yi azumi, to ba munafiki ba ne. Domin shi munafiki baya yin ibada ɓoyayya, baya wankan janaba, baya istighfari, baya azumi. Sai ya fi sanya abin da za a gani a fili. Da haka munafiki zai zo a yi sallah da shi don kada a ce ai ba a gan shi yana sallah ba. To amma wankan janaba wa ya san yayi ko bai yi ba? Niyya wa ya san yayi ko bai yi ba? Azumi in ya ci abinci a ɗaki wa zai ci yayi ko bai yi ba? So da haka abin da ke bayyanar da shi yasa wani da ya zo ya ce wani tabi, ina jin tsoron anya ni ba munafiki ba ne. Ya ce kana yin sallah a ɓoye da daddare ba mai ganin ka sai Allah? Ya ce eh. In ka yi zunubi kakan yi nadama kai istighfari? Ya ce eh. Kuma kana yin azumi? Ya ce to kai ba munafiki ba ne, sai dai wani laifin kuma. Domin su munafikai suna bayyanar da abin fili ne amma ba sa yin na ɓoye. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Haka munafiki ibada fili yake yi, amma duk ibada da za a yi ta a ɓoye ba wanda ya san an yi ta sai Allah, to munafikai ba sa irin wannan ibada. Haka kenan azumi wata ibada ce ta gwajin imani, wata ibada ce ta gwajin gaskiya, wata ibada ce ta gwajin alaƙarka da Allah, wata ibada ce take bayyana kana tsoron Allah ko baka tsoronsa, a fili ko a ɓoye. Shi yasa ibada ta zamo a ɓoye take. In mutum ya fito ya je ya ci tuwansa ko ci shinkafarsa ko sha kununsa ko sha zoɓonsa ko sha lemansa, ya fito ya goge baki ya ce ka yau wallahi ana rana, yau ana rana, wa ya isa ya ce wannan mutum baya azumi? Saboda ba wanda ya san ya ci, ba wanda ya san ya sha sai Allah. Ko kuma ma ba a ga ya ci ba, ba a ga ya shan ba, amma bai ƙuduro niyyar cewa rashin cin nan da rashin shan nan da rashin kusanta iyalin nan da sauran abubuwan da aka lissafo da suke karya azumi ya yi su ne da niyyar ibada ba. In bai wannan ba, ba ka da iko kai masa hukunci da cewa wato ainihin wannan ibada bai yi ta ba. Baka da iko saboda me? Saboda baka gani a fili ba. Ashe kun ga kenan hikimar Allah da ya ɗaukan mana wata ɗaya rak a cikin wata 12 ya ce mu yi ibada ta azumi a cikinsa. Allah ta'ala yana so ya jaddada mana alaƙanmu da shi, ya jaddada mana imani, ya jaddada mana taƙawa, ya jaddada mana haƙuri, ya jaddada mana wato mu ƙara gane abubuwa da yawa da suke cikin hikimomi da za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, loko bayan loko a cikin wato ainihin azumi. Sannan muka lura za mu ga ai muna da kwana 300 ne da 65 a kalanda. Amma a cikin kwanakin nan Allah ta'ala bai wajabta mana yin azumi ba sai na Ramadana kawai. Na Ramadana guda 30 ko 29. Wanda in ka ɗauka akwai wata 11 da ba a wajabta maka yin azumi a ciki ba. Kaga ta ɓangaren sauƙi ibadar Ramadana ta zama wata ɗaya ne kaɗai a cikin wata 12 Allah ya wajabta a azumi. Da haka ya ba da hutu ko ya ba da rata, in kai Ramadana ba za ka sake wani azumi na wajibi ba sai bayan wata 11. Har lokacin da wata 11 zai zo kana marmari ma, kana fatan ina ma watan ya zo, saboda ratar da aka samu ka huta, baka gaji ba, baka wahala ba, baka ci kunci ba, baka shiga damuwa, baka shiga takura ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Dinullahi yusr, addinin Allah mai sauƙi ne. Haka kun ga wannan azumin na Ramadana da muke yi azumi ne da yake da ɗimbin lada, yake da ɗimbin fa'idodi, yake da ɗimbin hikimomi, kuma yake ƙarawa musulmi kusanci da Allah, yake ƙarawa musulmi kusanci da kansu, yake ƙara musu lafiya, kuma yake ƙara musu tausayi, kuma yake ƙara musu rahama, kuma yake ƙara musu haɗin kai, kuma yake ƙara musu tausayin wanda ba shi da shi, wanda ba shi da shi. Sannan kuma yake rage maka nauyi Ya rage maka ƙiba, ya kuma rage maka cututtuka, sannan kuma ya rage maka zari, da kuma ya ƙara maka san Allah da san musulunci, kuma ya jawo maka samun yarda Allah. Kun ga ashe kenan azumin Ramadana azumi ne da ya kamata mu tsaya mu yi shi da inganci, mu yi shi da kyau, domin ibada ce da Allah ya ɗora mana domin ya ƙara mana daraja da girma a wurinsa. Allah ya karɓi ibadanmu. Wassalamu alaikum.